Annabi ya tafi ya bari masu ilimi. Ya tafi ya bar addinin nan a hannun Aliyu. Aliyu shine mai ilimi. Na biyu sai kanin shi na biyu, Abdullahi dan Abbas. Annabi yana cewa hibru hazihi ummati, malamin wannan al'umma. Na uku sai Aisha. Annabi yana cewa ku karɓi rabin ilimin addinin nan a hannun wannan 'yar ƙaramin matan na waja Aisha. Ba Aisha da ita ce Annabi ya nuna yadda za ka zauna da matanka. Da ita ne Annabi ya nuna yadda za ka yi soyayya da matanka. Annabi ya so Aisha, bai ɓoye ba. Annabi ya girmama Aisha, bai ɓoye ba. Wata rana matan Annabi suka haɗu kakaf, sai suka dubi na Fadima suka ce, Fadima ta ce na'am, ki je ki gaya ma babanki, ki gaya ma babanki mu matan shi mun ce ki gaya mashi ya riƙa adalci, ya fifita Aisha a kanmu. Ashe kai duk ilimin ka, ran da matanka ta ce kai adalci, kar ka ji ciwo. An gaya ma Annabi haka, kai waye? Sai Fadima ta ce me ya, Annabi ya ce me ya faru? Ta ce matanka suka aiko ni. Ya ce menene? Ke ga abin da suka ce. Sai manzon Allah ya ce, Fadima ta ce na'am, mata na sun aiko ki kin mai da sako, amma zan tambaye ki, kina son abin da nake so? Ta ce ƙwarai. Kin yarda da abin da na yarda da shi? Ta ce ƙwarai. Annabi ya ce na yarda da wannan Aisha. Ta ce wallahi na yarda. Sai matan Annabi suka, sai Fatima ta fito, sai matan Annabi suka ce ya maganan sakonmu da muka aike ki gurin Annabi? Ta ce wallahi maganan ya fi ƙarfi na, ba zan iya maimaitawa ba, amma akan Aisha wallahi ba zan sake shiga ba. Sai wata rana matan Annabi sai suka fahimci bayan Aisha akwai wata mata da Annabi yake so, ana kiranta Hindu, amma lakabinta Ummu Salamata. To ita Ummu Salamatan nan akwai ilimi, Annabi na jin magananta. Sai suka ce ke Ummu Salamata, ke Annabi na jin magananki, ki gaya mashi ya riƙa adalci. Sai Ummu Salamata ta zo ta ce ma Annabi ina son magana da kai. Sai Annabi ya ce to na ji. Annabi bai samu lokaci ba, wace gari gari sai matan ta tashi, kishi ya kama ta. Ta tun shekaran jiya na ce maka abun sako, ina son magana da kai, ka ce ka ina son magana da kai. Dama a matan Annabi ba wanda ya kai Ummu Salama ta kishi. Ta ce ni ma sai kishin ya kama ni. Sai manzon Allah ran nan ya tsaya, sai haka sai ce Ummu Salama ta wani sako aka baki? Ta ce matanka ne suka ce in gaya maka ka riƙa adalci, ba Aisha ne matanka ba. Sai manzon Allah ya ce Ummu Salamata, ta ce na'am. Ummu Salamata, ta ce na'am. So nawa na kira ki? Ta ce su uku. Ya ce ki ji tsoron Allah, ki gaya wa shauran matanki, duk wanda ya ce zai shiga tsakanina da Aisha, Allah ba zai barta ba. Kowa ta riƙe matsayinta, amma ku bar ni da Aisha kawai. Ummu Salama ta fito ta ce wa shauran matan Annabi, to maganan fa ya fi ƙarfi na. Ga fa abin da Annabi ya faɗa, in kuna son shawara, kun ga dattijon nan, mu haɗa kai kawai mu bar shi da wannan amaryar. Sai suka ce wallahi mun gane, kuma daga yau mun bar shi, daga yau mun bar shi ya ji da Aisha. Sai ya zama duk abin da za a yi sai an haɗa da Aisha, duk abin da za a yi sai an haɗa da Aisha. Aisha sai da ta ci gidan Annabi. Aisha sai da ta kai ma duk abin da Annabi zai yi sai ya haɗa da Aisha. Sai Aisha ta ce ayya, ni wallahi ba matan Annabi da nake da kishi ita, don na san na fi su. Aka ce ma Aisha, da me kika fi su? Ta ce na fi su da abu huɗu. Na farko, ka ɗakin wata ba sai dai a ɗakina.
To dan me zan yi kishi?